Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci da za mu gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma daga masallacin Rimi College da ke unguwar Rimi a nan cikin garin Kaduna, wanda Alaramma Aliyu Ismail zai ja baki. Daga bisani Malam Abdulmajid Muhammad Umar zai fassara a cikin harshen Hausa. Akaramakallahu, bismillah.
A wuri na uku kuma sai aka kawo ilahin nas, wato abin bautan mutane. Me yasa aka siffanta Allah da waɗannan siffofi guda uku daban-daban? Imam Fakhruddin Ar-Razi yake cewa sirrin da ke cikin hakan shine a lokacin da aka haifi ɗan adam yana ɗan ƙarami, Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi, ya fito da shi, ya kawo shi a cikin duniya. A lokacin bai da hankali, bai san waye ya halicce shi ba, bai san wane ne wato sarki wanda ke da kowa da komi ba, bai kuma san waye abin bauta ba. Dan adam yana nan, yana nan, yana girma, yana girma, yana tashi, yana wato haɓaka, yana ƙara hankali, sai ya fahimci cewa a'a, kenan akwai wani wanda ke yin kaza, akwai mai saukar da ruwan sama, akwai mai samar da arziki, akwai mai haifar da talauci, akwai mai ba da lafiya, akwai mai ba da wato ciwo da sauransu. Sai mutum ya fahimci cewa tabbas wato Allah shine malikin nas, shi ya mallaki kowa da komi. Bayan kuma ya wuce wannan martaban, bayan ya gano cewa waɗannan abubuwan ba mai samar da su in ba Allah ba, sai kuma ya fahimci cewa da ƙarshe to wanda ke da iko ya samar da abubuwa kenan shi ke da wato cancantan abauta masa. A nan wurin sai mutum ya fahimci cewa ilahin nas, wato Allah shine abun bautan mutane. Kaga a matakin farko Allah ya halicci mutum bai san wa ya halicce shi ba, sai ya zo ya san cewa Allah shine rabbun nas. Shi yasa wannan shine mataki na farko na tauhidi. Har waɗanda ba musulmai ba sun yadda da wannan tauhidin, sun yadda cewa da zaka tambaye su waye ya halicci sammai da ƙasai, za su ce maka Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. Wato ba su da shakku akan cewa Allah shi ke samar da a ainihin halittu, shi ya halicci kowa. Amma mataki na biyu shine mataki wanda muminai ke shiga, wanda ke yadda cewa Allah shi ne sarki, shi ya mallaki kowa, shi ne malikin nas. Wannan wasu daga cikin bayi musulmai suke fahimtar wannan. Sai mataki na uku kuma wanda suka cika suka batse da tauhidi, su ne suke fahimtar cewa babu abun bautawa da gaskiya in ba Allah subhanahu wata'ala ba. A nan ne sai aka samu ilahin nas. Kaga kenan ka haɗa tauhidi kusan kala uku a cikin wannan surori, a cikin wannan sura. Tauhidi na farko shine tauhidin rububiyya, wato ka sakankance ka yadda cewa Allah subhanahu wata'ala shi ke halitta, shi ke kara halittan. Daga nan sai tauhidul uluhiyya, wato kasancewa Allah shine abun bauta, shine kuma wanda shi kadai ya cancanta a bauta masa. Daga nan wurin kuma sai tauhidul asma was sifat. A nan wurin zaka samu kalman malik, yana daga cikin sunaye da siffofi na Allah subhanahu wata'ala. Shi kadai ne abin da wato ya cancanci bauta saboda waɗannan cikakkun siffofi da yake da su. Allah subhanahu wata'ala yake cewa qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Allah subhanahu wata'ala shine wato sarki kuma abin bauta ga mutane. Mataki na biyu, na farko kamar yadda na faɗa, idan mutum zai nemi tsari da Allah yana da buƙatan ya abubuwa guda uku, rukunai guda uku na neman tsari, da mai neman tsari, da wanda ake neman tsari a wurinsa, sai kuma abin da ake neman Allah subhanahu wata'ala ya ba da tsari gare shi, shine min sharril waswasi al-khannas, min sharril waswasi al-khannas. Ana neman tsari ne ga Allah subhanahu wata'ala dangane da sharrin waswasi alkhannas, ko kuma sharrin mai waswasi alkhannas kuma ɓoyayye, shine watan shaiɗan. Alwaswas, wasu malamai suke cewa ana nufin zu alwaswasa ko zil waswasa, wato ma'abocin waswasi. Shaiɗan shine ma'abocin waswasi, ko da yaushe yana daga cikin sharrinsa da kuma makaman da yake amfani da shi shine ta sa ɗan adam waswasi, mutum ya ta fadawa cikin waswasi, ya ta shakka. Shi yasa ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya'ti shaytanu ahadakum fa yaqulu man khalaqa kaza, man khalaqa kaza, hatta yaqul man khalaqa rabbak. Shaiɗan yana zuwa ma ɗayan ku sai ta ce masa Waye ya halicci kaza? Waye ya halicci kaza? Waye ya halicci kaza? Tun kana cewa Allah, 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 sai ya ce maka to waye ya halicci Allah? Manzon Allah ya ce da ka ji wannan a cikin zuciyanka, maganin wannan kawai sai ka yanke wannan tunanin, falyantahi, a lokacin sai ka yanke wannan tunanin, sharri ne na shedan. Shedan zai ta zuwa yana kawo ma mutum wasuwasi. Shi yasa yana daga cikin manya-manyan makamai na shedan sai ya haɗa mutum da wasuwasi. Ko da aikin alkhairi mutum zai yi, sai ya ta yin wasuwasi, ya ta shakka, ya ta cewa in yi ko kan na yi. Wani ma sai ka ga an jarrabe shi, sai ya alwala, sai ya ce ah, wai ko na yi alwalan nan? Duk yana daga cikin wasuwasi na shedan. Shi yasa yana daga cikin hanyar magance wasuwasi na shedan, a lokacin da kake da yaƙinin kayi abu, to idan shedan ya bujuro maka da shakka, sai ka yi watsi da shakkan, sai ka ci gaba. Shi yasa malamai suka ce, ko da yake manzon Allah ne ma ya ba da wannan fatawa, wani ya zo ya tambayi manzon Allah yana ce masa ko da yaushe in na zo sallah sai in ji kamar wato alwala ta karye, da na shiga sallah sai in ji wani abu kawai kamar alwalata ta karye. Manzon Allah ya ce kakka yanke wannan sallan, ka ci gaba da yi, sai ka ji ɗayan abu guda biyu: ko ka ji ƙara alamun cewa wani abu ya fita daga jikinka, ko kuma mutum ya ji canjawan wato yanayi, ya fahimci cewa tabbas wato alwalan shi ta karye. In ba haka ka ji ba dan shakka kawai, to kakka yanka sallanka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda mugun makami ne shaidan yake amfani da shi wurin sa ma mutane shakku da kawo musu waswasi a gaba ɗaya rayuwarsu. Wannan ɗaya ne daga cikin makamai da shaidan ke amfani da shi. Akwai makamai daban-daban wanda shaidan ke amfani da shi banda abin da ya shafi wasuwasi. Akwai abubuwa da shaidan ke yi kai tsaye, shi da kanshi yake yi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shaidan yakan zo ya yi tarayya da mutum wurin cin abincinsa. Idan mutum ya zo zai ci abinci, idan ya manta bai yi bismillah ba, to shaidan zai sa hannu a ta cin abincin tare da shi. Abincin ba zai taba mai albarka ba, zai gama watakila ya koshi, sai ya ji bayan wasu mintoci kawai wato yunwa ta dawo masa. To shaidan ne ya yi musharaka tare da shi wurin cin abincin. Kaga nan ba wasu wasu ya amfani da shi ba, kai tsaye ya zo ya kwashe albarkan wannan abincin da kake tare da shi. Haka daga cikin ayyukan da shaidan ke yi wanda bai da alaka da wasuwasi shine shaidan yakan zo cikin gidan mutum ya rinka rayuwa. Saboda me? Saboda akwai wasu abubuwa da aka yi a cikin wannan gidan wanda suke gayyatan shaidan, kaman yawan sauraron waƙa a cikin gida, kaman wato rashin rufe gida. Manzon Allah ya ce idan dare yayi ku rinka rufe gidajenku, saboda in ba ku rufe ba shaidan zai shigo cikin gidanku ya nemi wuri ya zauna. Kaga wannan ba wasuwasi ba ne. Haka daga cikin abubuwan da shaidan ke yi wanda yake yi na kai tsaye bai da alaka da wasuwasi shine duk lokacin da aka haifi dan adam, saboda sharrin shaidan, duk lokacin da aka haifi wani dan adam sabon jariri ya zo duniya, shaidan zai zo ya tsungule shi sai ya fashe da ihu. Allah subhanahu wata'ala ya kaddara duk wani wanda za a haifa a duniyan nan sai shaidan ya mai irin wannan muntsilin, sai kawai a yaro ya fashe da kuka yana abin nan, har likitoci su ta murna a ta cewa masha Allah yaron ya fito da cikakken lafiya, gashi har yana ihu. Shi yasa wannan babu wanda ya kuɓuta daga wannan sharrin sai Maryam, na Maryam mahaifiyan Annabi Isa. Ita ce Allah subhanahu wataala yake cewa wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Manzo Allah a cikin ingantaccen hadisi ya ce babu wani dan adam da za a haifa face shaidan ya mai wannan muntsili sai kawai wato Maryam mahaifiyan Annabi Isa. Ita ce Allah subhanahu wataala ya tsare a lokacin da aka haife ta bata irin wannan kuka ba. Kaga wannan yana daga cikin ayyuka da shaidan ke yi na kai tsaye wanda bai da alaka da wasuwasi. So shaidan yana da wato ayyuka da yawa, amma daga cikin makamansa masu ƙarfi a rayuwar ɗan adam akwai abin da ya shafi jefa ma ɗan adam wasuwasi a cikin rayuwarsa. Alkhannas, an sufanta shaidan da alkhannas. Alkhunus kalima ce da ke nufin alikhtifa, wato kalima ce da ke nufin ɓoyewa. Shi yasa a larabce ake ce ma taurari alkhunnas, fala uqsimu bil khunnas, ake ce musu alkhunnas saboda tauraro zai fito da daddare, wato gari na wayewa sai su ɓoye, sai su ɓace. To haka shi ma shaidan, yanda kaga tauraro a sama haka shaidan yake. A duk lokacin da shaidan ya bujuro maka, da ka ɗauki matakai na koransa sai ya ɓace, sai ya gudu. Shi yasa idan mun zo a cikin suran za mu ji ya ake maganin shaidan, wasu hanyoyi ya kamata ɗan adam ya rinka amfani da su wurin maganin wasu wasin shaidan. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisul Bukhari yake ba da labarin cewa idan aka zo za a kira sallah, Shaiɗan yana zaune a kewayen masallaci cikin mutane da sauransu, ana ɗaga wato lasfika ana kiran sallah, sai shaiɗan ya ruga da gudu yana ihu sai ya tafi. Sai an gama kiran sallah sai ya dawo. Ana gama kiran sallah da an shiga sallah sai ya dawo, sai ya shiga cikin zukatan masallata. Manzo Allah yake cewa shi yasa in mutum yayi kabbara ya fara sallah, abin da yayi ƙoƙarin ma ya tuna, sai ka ji shaiɗan ya tuna mai, sai ce kai ashe kaga abin nan, ashe a ƙarƙashin fulo na ajiye. Kayi kayi ka tuna abu fa, wallahi ka kasa tunawa, kana ɗaga hannu da ka fara sallah sai shaiɗan ya tuna maka. To muhalli shahid a nan shine shaiɗan ɓoyewa yake yi, da an ambaci Allah sai ya ɓace, da an gama ambatan Allah sai ya dawo, ana kiran sallah sai ya gudu, ya fara gudu sai ya je har ƙarshen duniya. Ana gama kiran sallah sai ya dawo, sai ya shiga cikin zukatan masallata, shikenan sai ya sa mutane wasi, mutum ya ta tunanin abubuwan da bai ma iya tunawa ba kafin ya shiga cikin sallah. Shine alkhannas, wato ɓoyayye, min sharril waswas, kana neman tsarin Allah daga mai yawan waswasi, shaidan kenan, alkhannas wanda yake ɓoyayye. Me yasa ya zama ɓoyayye? Saboda ɗan adam baya ganin wato shaidan, kuma ya zama ɓoyayye har wa yau saboda duk lokacin da ka nemi tsarin Allah zai gudu. Amma kowane ɗan adam yana tare da shaidani a tare da shi, yana nan yana bibiyan shi. Yana daga cikin jarrabawa da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma mutane, a koda yaushe suna ɗamfare da shaidan. Shi yasa ɗan adam koda yaushe yana tare da mala'ika wanda yake rubuta al'amura na al'amuran rayuwarsa, akwai kuma shaidan a ɗayan ɓangaren nasa, shi kuma yana nan yana ƙara ziga shi, yana kawo mai wasuwasi, yana ƙara tunzura shi, yana sa shi aikin wato alfasha da sauransu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana tare da Nana Aisha, ya shigo gida sai ya ga ta haɗa rai, ya tafi wurin sauran iyalansa ya kai musu ziyara. Shikenan sai kishi ya kama Nana Aisha, yana dawowa wurin ta kawai sai ta murtike fuska. Sai manzo Allah ya kalle ta sai ya murmushi, sai ya ce da alama shaidan din naki ya zo miki. Sai Ummu na Aisha ta ce a ina da shaidan ne? Ya ce ƙwarai da gaske, gashi ko ya bujiro miki yanzu kina ta haɗa fuska kamar zaki fashe. Sai ta ce a duk mutane suna da shaidan? Manzo Allah ya ce ƙwarai da gaske. Sai ta ce har da kai ya Rasulullah, har kai kana tare da shaidan? Ya ce ƙwarai da gaske, ni ma ina tare da shaidan, amma Allah ya taimake ni sai nawa shaidanin ya musulunta, saboda haka baya umurta na sai da kyakkyawan aiki. Manzo Allah kadai ne ya kuɓuta, amma duk inda dan adam yake to akwai shaidan a tare da shi. Shi yasa in mutum yayi fushi wata rana aka tunzura shi to shaidan ne. Shi yasa za ka yi mamaki sai a yi maka babban abu na ɓacin rai sai ka ji ka haƙura, wata ran ƙaramin abu kawai sai ka ga kaman ka fashe. Ba komai ba ne, aiki ne na shaidan, saboda yana tare da ɗan adam. Ƙaramin abu ma sai ya ce maka yanzu kaman kai sai a yi maka kaza, a yi maka kaza, yanzu ba za ka ɗauki mataki ba, sai ka ga mutum ya shiga cikin kunci na rayuwa. Shi yasa a koda yaushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana yadda ake maganin shaidan, wanda za mu ji. Amma daga cikin hanyoyi da ake maganin shaidan akwai waɗannan surori guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa waɗannan surori guda biyu ya sa musu suna al-mu'awwidhataini, wato surori guda biyu wanda ake neman tsari da su. Manzon Allah ya kasance kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, duk lokacin da ya zo bacci yana ɗaga hannu sai ta addu'a, yana neman wato Allah subhanahu wataala ya kare shi idan ya tashi kwanciya. Farkon abin da yake fara karantawa su ne waɗannan surori guda biyu, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Nana Aisha ta ce sai ya haɗa hannunsa sai ya tottofa haka saboda albarkacin wannan karatu, sai ya shafa kuma mastata'a min jasadihi, abin da ya sawwaka daga jikinsa sai ya abin nan sai ya shafa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo lokacin da rasuwa ya zo masa, lokacin da wafati ya zo masa, sai ya wato suma, sai ya farfado, zafi da zufa ya cika jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nana Aisha ta ce muka rasa yanda za mu yi, ta ce kawai sai na tuna da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, saboda su ne manzon Allah kullum in zai kwanta yake karantawa. Ta ce sai na ɗauki wato a ruwa ina ta karanta waɗannan surori, sai muna shafa manzon Allah, in muka shafa mai sai zazzaɓin ya sauka, haka haka haka. To amma kamar yadda muka sani mutuwa ba ta da wato magani, idan Allah subhanahu wataala ya kaddara lokacin mutum yayi sai ya tafi. Manzon Allah ya rasu a wannan lokacin. Muhalli shahid, na Aisha tana karanta mai qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Saboda haka surori ne wanda ake neman tsari daga wato sharrin shaidanu, daga wato kuma sharrin dan adam.
Min sharril waswasil khannas kenan, mai yawan waswasi kuma ɓoyayye wanda ba a ganin sa, wanda kuma idan ka ambaci Allah sai ya ruga sai ya ɓace. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, shedan wanda yake yawan waswasi. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Alwaswas a can shine gundarin kaliman, kalman kenan, sunan kaliman kenan kafin ta zama wato fi'ili, kafin ya zama aiki. Amma yuwaswisu wannan shine fi'ilul mudari, wato shedan wanda yake yin waswasi. Malamai suka ce me yasa aka yi amfani da fi'ilul mudari? Me yasa ba a ce shedan wanda yake ko kuma wanda ke yin waswasi ba, ko wanda yake ma dan adam waswasi da wato uslubi na abin da ya gabata? Sai aka yi amfani da fi'ili mudari wanda ke nuna at-tajaddud wal istimrar. Daga cikin khasa'is na fi'ilul mudari yadullu ala at-tajaddud wal istimrar, wato abu zai rinka maimaituwa, ya rinka maimaituwa. Malamai suka ce an yi amfani da fi'ilul mudari ne saboda a nuna maka cewa kullun kwanan duniya fa shaidan baya barin wannan waswasin. Kullun kana kuɓuta daga wannan waswasin zaka fada cikin wannan, kana kuɓuta da wannan zaka fada cikin wannan. Shine yuwaswisu, wato fi'ili wanda ke maimaituwa ya tayi ya tayi. Shi yasa Ibnul Qayyim da ya tashi yana magana akan shaidan sai ya ce shaidan yana da tarko kusan guda bakwai. Idan ka kuɓuta daga na farko sai ya tsallaka ya fada na biyu, in ka kuɓuta daga na biyu sai ya koma na uku, har a kai na bakwai wanda babu wani mahaluki wanda ya isa ya kuɓuta daga wannan. Tarkonsa na farko, tarkon farko da shaidan ke amfani da shi shine tarko na shirka, shine waswasi na farko. Abinda shaidan ya fi sha'awa a duniya kenan, a ce duk mutane sun koma wato kafirai, sun koma mashirkanta, sun koma masu shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa yake cewa la'ughwiyannahum ajma'in, sai na batar da su gaba ɗaya. Wannan shine tarko na farko wanda shaidan ke amfani da shi. Ya za a yi mutum ya fada cikin shirka? Idan shaidan yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari, ya ga mutum ya ki fada cikin shirka, sai ya fado tarko na biyu. Menene tarko na biyu? Shine tarko na bid'a, tarko na a sa maka ka rinka yin abu da sunan addini alhalin ba addini ba ne. A sa maka, saboda dama sharaɗin karɓan aiki guda biyu ne. Duk wani aiki ingantacce yana karɓuwa ne a wurin Allah kadai idan ya cika sharaɗa guda biyu. Sharaɗi na farko shine a ikhlasi, a yi shi dan Allah. Kishiyan ikhlasi shine shirka. Idan shaidan yayi ya bata maka aikinka ta ɓangaren ikhlasi ya kasa, sai ya zo mataki na biyu, sai ya zo ya ce maka ka yi shirka, wato ka yi bidi'a. Mecece bidi'a? Bidi'a shine duk inda ka bata aikinka ba ka yi shi yanda aka koyar ba, ba ka yi shi yanda manzon Allah ya yi ba, to wannan shine tarko na biyu wanda shaidan zai zo maka. Misali, an ce ai sallah guda biyar a rana, kuma kowace sallah a yi ta akan lokacinta. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Shaidan yayi da kai ka daina shirka, ka yi shirka, ka daina sallah, sai ka ki. Sai ya zo mataki na biyu, to sallan da aka ce ai tunda ka matsa sai ka yi sallan, sai ya biyo ka ya ce to ai sallan nan ma kawai ka yi ta lokacin da ka ga dama, tunda dai abin da yawa, haba sallah biyar a rana, haba da Allah ya ce kullum. Shikenan sai da ƙarshe sai ya ba mutum gurguwar shawara, sai ka ga mutum baya sallan asubahi sai rana ta fito, ko kuma mutum ya haɗa sallah guda uku a lokaci ɗaya, ko mutum ya sallah guda biyar a rayuwarsa sai da daddare zai zo ya sallolin shi guda biyar. Kaga bai yi yanda manzon Allah ya koyar ba. Wannan shine tarko na biyu. Idan mutum ya kuɓuta daga wannan tarkon, yayi ƙoƙari ya sa shi a cikin tarko na lalata aikinsa ta ɓangaren abin da ya shafi kawo bid'a ko ka yi aikin bayan da ake so ba, to sai a je tarko na uku. Menene tarko na uku? Shine tarko na alkaba'ir. Shine yanzu kana da tauhidinka, masha Allah, mutum ya ƙi yin shirka. Na biyu, idan mutum ya tashi yana yin ibada, abin da Allah subhanahu wataala ya umarce shi yayi, zakka yana yin ta yanda Allah ya ce, dan abin da aka ce a fitar 1 cikin 40, mutum yana ƙoƙari ya fitar da wannan abu. Sallah an ce a yi ta akan lokaci, mutum na yi. Sai a zo mataki na uku, sai a saka kaba'ir. Kaba'ir shine manya-manyan wato zunubai wanda ake ce ma almubiqat, bi ma'ana almuhlikat, wato zunubai wanda suke halakar da dan adam. Sai kenan sai mutum ya koma a zayyana mai zina, ko a zayyana mai kisan kai, ko a zayyana mai wato abubuwa da yawa cikin mayagun ayyuka.
Sai ka ga mutum ya fada cikin alkaba'ir. Su kuma daga cikin shu'umci da haɗari na alkaba'ir shine kana yin su suna hana ka yin ayyuka na alkhairi. Shi yasa idan mutum ya dimanci yin manya-manyan ɓanna, wato za ka yi mamaki ka same shi baya sallah. Kada ka yi mamaki ka same shi yana shirka. Duk inda mutum ya yi nisa ya zurma cikin manya-manyan laifuka, to sai kuma ya dawo ya daina yin waɗancan ayyuka da yake yi. Wannan shine tarko na uku wanda shaidan ke amfani da shi. Idan mutum ya kuɓuta a tarko na uku, sai shaidan ya ce to ai muna nan tare da kai, muna nan, ba zan ƙyale ka ba. Sai a gangara. Menene tarko na huɗu? Su ne ƙananan ƙananan laifuka. Shikenan sai a ƙawata ma mutum ƙananan laifuka ko da yaushe. Kamar yanzu misali ƙarya, sai mutum wato tsakanin fitowar rana da faɗuwar rana sai ka samu mutum ya yi ƙarya so 50. Za ka yi mamaki mutum ya ta ƙarya, ka ga duk abin da aka tambaye ka baka iya ba da shi yadda ya kamata, sai ka faɗe shi ba daidai ba. Ko kuma mutum ya ɗauki waya a wannan zamanin, kaga ya rubuta abu ya yi posting akan Facebook, alhalin ƙarya ya faɗa. Ƙananan ƙananan laifuka ne za ka gansu kaman ƙananan laifuka, amma sai shaidan ya zayyana maka su ya ce ai ba komi, kai da kana sallah kana abin nan kuma baka zuwa wurin boka, kuma ɗan manya manyan laifukan nan ba taɓa su kake ba, saboda haka ɗan ƙananan ƙananan nan haka dai, haba malam, ɗan sanjawish ne kawai, ba komi, ai kawai abu kaga. Sai ga mutum ya fara ƙarya, sai ga mutum wato yana lati a wurin sallah, ƙananan ƙananan laifuka haka. Ko kuma ka ga mutum wato idan aka zo ana maganar ibada, kamar yanzu azumi, sai ka ga mutum baya ƙoƙarin ya kiyaye wasu dokoki wanda suka shafi azumi, kamar shaidan zur da abin da ya shafi wato ƙarya mutum yana azumi, ko kuma annamimanci ko gulma da sauransu, sai ya zayyana mai waɗannan ayyuka. Idan ɗan adam ya kuɓuta daga wannan sharri, wato sharri na nawa kenan wannan? Na huɗu kenan ko? Sai a gangara na biyar. Menene na biyar? Sharri na biyar da shaidan ke sa mutum a ciki, sai shaidan ya haɗa shi da girmama wasu ayyuka ƙanana da kuma rashin girmama ayyuka manya. Ayyuka na lada kala biyu ne, akwai manyan ayyuka wanda suke da manya-manyan lada, akwai kuma ƙanana ƙananan ayyuka wanda ke da ƙananan lada. Dukansu ayyuka ne na alkhairi. Sai shaidan ya ce maka to yanzu abin da za a yi kawai, in kai abin nan kana da iko ka ba da sadaka na ₦500 misali, kana da iko kai taimakon 500, shikenan sai ya ce haba, mutane nawa ne ma ba sa sadaka, ka dage ko ɗan naira 50 50 ɗin nan ka ɗan rinka abin nan haka, ba komi, ai ka yi ƙoƙari, yanzu inda za ka kalli wane da wane su ai ko sisi ma ba sa ba da. Sai ka ga mutum yana sha'awan ƙanana ƙananan ayyuka, duk inda ana maganan babban aiki sai ga baya sanyi. Shafa'i da wutiri, manzon Allah ya faɗi ɗimbin ladan da ke ciki, sai ga mutum ya ce kai kai, abin fa da yawa fa malam, awa shafa'i da wutiri an yi wannan an yi wannan, kuma wallahi na gaji ma, kai bari kawai in bari dai ma haɗe insha Allah sai na yi abin da ya shafi abin nan, ba komi ba komi. Sai kawai kaga mutum ya share. Sai ga duk wani babban aiki wanda ke da lada mai yawa sai ga mutum baya sha'awan shi, sai ga yana son ƙananan ƙananan ayyuka. To duk yana daga cikin tarko na shaidan, yana daga cikin tarko na shaidan. Zaka ga mutum baya girmama manyan ayyuka, sai ga ko da yaushe kwakwalwar shi da hankalinsa yana kai komo akan ƙanana ƙananan abubuwa. To shi ma yana daga cikin tarko na shaidan. Sai dai wannan mataki na biyar, kamar yadda kuke jin shi, wato mataki ne wanda za a ce ba laifi ba ne, aiki ne mai kyau ka yi, amma dai kawai an hana ka yin babban. Kuma mutane ne na kirki ke faɗawa cikin wannan tarkon, shi kan shi ba kowa ba ne, saboda yana da wahala mutum ya tsallake na ɗaya da na biyu har a zo wato mataki na biyar. A lokacin da mutum ya tsallake wannan kuma, ko da yaushe duk wasu manya-manyan ayyuka, duk inda aka ce ana son a yi wani abu mai kyau, zuwa masallaci akan lokaci, ƙoƙarin sallah a sahu na farko, duk wasu manyan ayyuka kana ƙoƙarin kiyaye su. Shikenan sai shaidan ya zo ya same ka ya ce to ai yanzu gashi abubuwa ma Allah ya halatta abubuwa da yawa da sauran, sai a ƙawata ma mutum ayyuka na mubahat, abubuwa na halal. Kaga abu na halal ne amma mutum bai iya haƙuri a kan shi. Duk wani abu na jin daɗi sai kaga mutum ya faɗa cikin shi. Gashi halal ne ba haram ba, amma yawan son abubuwa na jin daɗi, komi ka ce sai ka yi, komi sai an fantama da kai, duk waya in ta fito sabuwa sai ka neme ta, ko bashi ne mutum sai ya nemi kaza. Ka ce duk inda ake wani abu na zamani sai ka ƙoƙari ka faɗa. To shi ma tarko ne na shaidan. Saboda me? Saboda yanzu in ba ku ƙaramin misali yanda zai kasance tarko, wani bai da ƙarfin da zai ce duk lokacin da sabuwar waya ta fito sai ya nema. To kaga wata ran zai ci bashi kenan ko? Idan ya ci bashi, kamar yadda manzon Allah ya ce idan mutum ya ci bashi zai yi ƙarya, zai yi alƙawari ya saba. Kaga wato halal ya ja ka zuwa ga wata barna.
Ko kuma ka ga mutum saboda bala'in san duniya ya koma yana iya yin sata domin ya yi wani abu na duniya. Kaga asali wannan abun na duniya abu ne wanda yake mubah, halal ne ka yi shi, amma shaidan sai ya sa maka san abu na halal yayi yawa a cikin zuciya. Daga nan wurin kawai sai mutum ya fada yana neman wannan abun ta kowane irin hali. Daga nan wurin sai ya fada cikin wato mataki na wato tarko na shaidan. Mataki na ƙarshe wanda har annabawa ba su kuɓuta zuwa gare shi ba, wannan mataki shine mataki na bakwai. Menene wannan mataki na bakwai? Shine matakin shaidan idan ya rasa yanda zai yi da kai, sai ya turo maka rundunansa daga shaidanu da mutane. Duk inda kake kana cikin zaman lafiya, sai Allah ya turo maka wani wato wani mutum wanda yake fasiki ko abin nan, ya zo ya cutar da kai saboda sharri irin na shaidan. Baya so dan adam ya zauna lafiya, sai shaidan kawai ya bujuro ma da mutum wani aljani ya bi ya takura masa a rayuwarsa. Kullum kwanan duniya shikenan rashin lafiya, saboda shi mutumin kirki ne. Laifin shi a wurin shaidan an yi an yi ya kubuce ya fada cikin waɗancan abubuwan da suka gabata, ya ki fadawa, sai a haɗa shi da wani mugun aljani ya ta wahalar da shi. Yana daga cikin wato mugunta irin na shaidan. Shi yasa har aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sihiri, kuma sihirin ya kama shi saboda sharri irin na shaidan. Aka je aka yi ma wasu wahayi akan su yi ƙoƙari su sa manzon Allah guba da sihiri, wato kuma suka yi mai wannan sihirin kuma ya kama shi. To babu wanda ya kuɓuta daga wannan wato a mataki na ƙarshe na bakwai. Ibn al-Qayyim ya kawo waɗannan abubuwan, saboda haka suna da yawa sosai sharri na shaidan. Ko kuma ka ga shaidan, wato dan adam shaidan ya sa mai al'ujub, mutum yana da alfahari da kansa, girman kai. Kaga mutum baya iya saukar da kanshi ya mu'amala da mutane, yana jin cewa shi yafi ƙarfin kowa da komi. Wannan ma yana daga cikin sharrin shaidan. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake yin waswasi kullum kwanan duniya fi sudurin nas, a cikin kirazan mutane. Akwai alqalbu, ita ce zuciya, ita ce idza saluhat saluhal jasadu kulluhu. Zuciya ita ce wato tsoka wanda manzon Allah yake cewa aiki mai kyau da mara kyau yana da alaka da ita. Shi yasa manzon Allah kafin a aiko sa sai da aka aiko mala'iku suka barke mai wato kirjinsa, suka fito da zuciyarsa, aka wanke zuciyar, saboda me? A nan ne sharrin shaidan yake. To amma a cikin wannan ayan Allah bai ce alladhi yuwaswisu fi qulubin nasi ba, ba a ce zuciya ba, sai aka ce kiraza. Ƙirji kuma shine wato waɗannan gaba ta ƙirji wanda muke da shi na wato wanda take rufe zuciya gaba ɗaya. Ƙirji wato wannan ƙasusuwa da mutum ke da shi, sai aka ce wanda yake yin wasuwasi a waɗannan ƙasusuwa. Malamai suka ce me yasa ba a ce wanda yake wasuwasi a cikin zukata ba, sai aka ce shine ke wasuwasi a ƙirazan mutane, ƙirji. Alhalin ƙirji ba shi ba ne wurin da shedan ke yin wasuwasi. Sai aka ce a'a, ana so a nunan maka cewa a mataki na farko lokacin da shedan ke ƙoƙarin ya maka wasuwasi, wasuwasin nashi bai wuce kirjinka. Idan ka nemi tsari sai kawai wannan wasuwasin sai ya tafi. Idan baka nemi tsari ba sai ya keta, sai ya fada cikin zuciyan. Shi yasa aka ce fi sudurin nas. Farko a lokacin da shedan yayi wasuwasi yana zuwa ne sama sama, bai wuce kirjinka. Da ka nemi tsarin Allah shikenan Allah subhanahu wataala sai ya tsare ka daga wannan sharri na waswasi. Idan baka nemi tsarin Allah ba sai ya wuce wannan ƙirji, sai ya fada har cikin zuciya. Saboda a nuna maka ƙarfi na zikiri. Daga cikin hanyoyi guda uku wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ana iya maganin shedan ta waɗannan hanyoyi, akwai hanya ta farko, ita ce hanya ta yawaita ambatan Allah, hanya ta yawaita zikiri. Mutum ya yawaita ambatan Allah subhanahu wataala. Duk wani zikiri wanda ya inganta daga manzon Allah, kamar subhanallahi bihamdi, subhanallahi alazim, irin su la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, irin su la ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah, irin su astaghfirullah. Duk wani zikiri idan kana yawaita yin shi, to Allah subhanahu wataala zai nesanta ka daga shedan. Hanya ta biyu da ake neman tsari na Allah subhanahu wata'ala daga shaidan shine ka karanta irin waɗannan surori, wato ka rinka neman tsari, ka ce ya Allah ka kare ni daga sharrin shaidan. Ka yi addu'a na neman tsari, ka ce ya Allah ka kare ni daga sharri na shaidan. Wannan yana taimaka wa mutum har wa yau ka ga a lokacin da shaidan ya bujuro ma mutum, mutum ba zai samu wato matsala a rayuwarsa ba, sai Allah subhanahu wataala ya tsare shi. Shi yasa wata rana wasu mutane guda biyu suna faɗa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ɗaya hankalin shi ya tashi, yana maganganu kamar zuciyar shi za ta fashe, yana maganganu yana so kamar zai cinye wannan abokin faɗan nashi. Manzo Allah sai ya kalle su, sai yake cewa na san kalma ƙwaya ɗaya wanda inda zai faɗe ta, to yanzu yanzu nan wato abin zai sauka a cikin zuciyarsa, fushin zai tafi, kuma Allah zai kori wannan shaidan da ya harzuka shi. Manzo Allah yake cewa da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to a lokacin kawai sai wannan wato zafin rai sai ya kasa. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Ka nemi tsarin Allah subhanahu wataala a duk lokacin da wata mangara ko kuma wani sharri na shaidan ya taba ka, to a lokacin ka nemi Allah subhanahu wataala ya tsare ka, a lokacin zaka sami wato tsari na Allah subhanahu wataala. Wannan ita ce hanya ta biyu wanda ake neman tsarin Allah subhanahu wataala daga abin da ya shafi sharrin shaidan, saboda shaidan baya gushewa, wato yana bibiyar dan adam har sai lokacin da ya fada cikin wato tarkonsa. A hanya ta uku wanda ita ma tana da ƙarfi ƙwarai da gaske a lokacin da kake so ka yaƙi shaidan, ita ce hanya ta saba ma abin da shaidan ke maka umarni ka yi. Kaman misali, Allah yana cewa ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Allah yana yi muku alƙawarin talauci a zuciyanku, kuma yana umurtan ku da ku rinka yin mummunan aiki. Duk lokacin da ka tashi za ka yi kyauta, sai shaidan ya ce maka yayi yawa. To a lokacin in kana so ka yaƙi shaidan, sai ka ce sai na yi, sai ka miƙa kyautan. Ko kuma ka taso za ka yi kyauta, har ka fito da shi ba, sai shaidan ya ce ka rage, sai ka ce ba zan rage ba. Ko kuma ka tashi kana so ka yi nafila cikin dare, sai shaidan ya ce wallahi baccin nan yayi yawa, ka gaji jiya, ka gaji, ka yi haƙuri. To in kana so ka yaƙi shaidan, sai ka ce sai na yi, sai ka miƙe. Wato duk lokacin da shaidan ya yi hagu, sai kai kuma ka yi dama. Duk lokacin da shaidan ya yi maka wasuwasi a zuciyanka ya ce yi kaza, sai kai akasinsa. Wannan hanyar ita ce hanya mafi ƙarfi bayan wato zikiri da neman tsari. To babu hanyar da tafi ka rinka saba ma abin da shaidan ke faɗa maka a zuciyanka. Duk lokacin da ya ce yi kaza, sai ka ce ni kuma akasin shi zan yi. To wannan ita ce hanya ta uku wanda tana taimakawa ƙwarai da gasken gaske wurin ƙoƙarin yaƙi da waswasi na shaidan. Hanya ta alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas, min aljinnati wan nas, na daga aljanu da mutane. A can ayan da take ta biyar, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ko a aya ta huɗu, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa wato wannan waswasin yana zuwa daga shaidan ne, kuma yana shiga cikin zukatan mutane. A aya ta ƙarshe sai aka ce minal jinnati wan nas. Min huna bayaniya, wato wani irin waswasi ne kake tsoro, ko kuma waswasin da kake tsoro ta ina kake tsoronsa? Sai aka ce minal jinnati wan nas. Waɗannan shaiɗanun wanda suke kawo waswasi a cikin zukata, to sun haɗa da shayatsin na mutane da shayatsin na aljanu. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jin. Wato akwai shaidanu daga cikin mutane kamar yadda akwai shaidanu a cikin aljanu, kuma kowanne suna da nasu tasirin. Shaidanun mutane su ne mutanen da ba za su taɓa baka shawara ta gari ba. Duk lokacin da zai baka shawara zai ce maka ai ka rage abin da kake na alkhairi yayi yawa, ko kuma a'a to ai abin da ake dan samu na nafila ya isa haka malam, ya isa, ai ba dole ba ne mutum sai ya abin nan. Kana so kai aikin alkhairi sai ka ga mutum yana ce maka haba ya isa. Musamman matasa, zaka ga duk lokacin da matashi ke ƙoƙarin ya zama mutumin kirki, sai ka ga abokansu matasa suna kai da Allah ka cika abin nan, kawai kai kenan kullum makaranta, kullum islamiyya, haba da Allah har yanzu baka girma islamiyya ba. Sai ka ga matashi, shi yasa za ka yi mamaki duk inda ka ga matashi mara kirki sai ka ga guda 10 tare da shi. Saboda me? Shayatsinul ins, su a tsakaninsu su ne suke majunansu wasuwasi. Duk lokacin da matashi yake so ya zama mutumin kirki, yana so ya rinka zuwa sallah, sai kaga dan uwan shi yana cewa ai ka daina, ai ba sai ka je ba, kai ni tun yaushe ma rabona da wato a ce sallah kullun sallah har biyar, a ba malam in kai guda uku ya isa, ai ni sallan ma ina yi ne kawai saboda baba ya matsa mun, ko kuma tafsirin ma ina zuwa ne kawai saboda baba nake zuwa tafsirin nan fa, wallahi kai ma da hawa inda ni ne kai baban mu bai mun maganan wurin tafsiri wallahi ba zan zo ba.
Sai ka game wato dan matashi yana ma dan uwan shi waswasi. Saboda haka waswasi na shedan ba wai kawai a cikin aljanu ba ne. Shedan ba shi kadai ba ne wanda ke zuwa maka a sallah, akwai shedan na mutum wanda zai rinka baka gurguwar shawara, ya rinka baka wato shawarwari marasu kyau. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa minal jinnati wan nas, daga wato shaidanu na mutane da shaidanu na aljanu. Waɗannan surori guda biyu, da suratul Nas da suratul Falaq, su ne surori na ƙarshe a cikin jeri na Alƙur'ani mai girma. Malamai suka ce menene dalilin da yasa waɗannan surorin suka zo ƙarshen Alƙur'ani? Menene dalili, menene hikiman da yasa waɗannan surorin suka zo ƙarshe? Suke cewa ai a duk lokacin da ka tashi za ka yi karatu, Allah subhanahu wataala ya ce fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Da ka tashi zaka karanta Alqur'ani, ka nemi tsarin Allah subhanahu wataala daga shaitan. Wannan kafin ka fara karatu kenan. Duk lokacin da mutum zai yi karatu zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kaga farkon karatu kenan. To bayan kuma an gama da Alqur'anin gaba ɗaya, an sauke shi ya cika, an tsara shi, sai kuma aka kawo surori wanda suke neman tsari da shaitan. Kaman kenan an nemi tsarin Allah subhanahu wataala kafin a fara karatu, da kuma an nemi tsarin Allah subhanahu wataala bayan an ƙarasa karatu, an kammala karatun Alkur'ani. Wasu malaman suka ce kuma daga cikin hikimomi da yasa wannan surori suka zo a ƙarshe shine Alkur'ani mai girma ni'ima ce wanda Allah subhanahu wataala ya ba wannan al'umma. Babu wata al'umma da aka bata littafin da ya kai Alkur'ani mai girma. Duk lokacin da kuma Allah ya baka ni'ima babba, to sai ka samu mutane masu hassada, sai sun rinka maka hassada. Shi yasa duk wanda ba musulmi ba yana ma musulmi hassada. Duk wanda ba musulmi ba kullum kwanan duniya hassada yake ma musulunci. Shi yasa sai Qur'ani ya rufe da minal jinnati wan nas, saboda ka nemi tsarin waɗannan mutanen da suke hassada. Qur'anin nan da Allah ya ba mu a matsayin ni'ima, to kullum kwanan duniya idan ka karanta shi ka sauke shi, to za ka ƙare shi ne da neman tsari na sharrin mutane da neman tsari na sharrin aljanu, saboda suna nan suna maka bakin ciki, ba za su taɓa ƙyale ka ba saboda musulunci da kake kai. Wannan yana daga cikin sirrori da malamai suke kawowa a wato zuwan waɗannan surori a matsayin surori na ƙarshe. Haka daga cikin abubuwa masu muhimmanci wanda suke da alaƙa da wannan sura shine akwai daga cikin malamai masu ƙirgen ayoyi na wannan suran wanda suka lissafa suran nan da ayoyi guda bakwai. Mu a ruwayan mu ta Hafsu ayoyi ne guda shida. Min aljinnati wan nas ita ce aya ta shida. Amma akwai malamai wanda suke ƙirga wato ayoyin wannan sura na suratul Nas a matsayin ayoyi guda bakwai. A ina suka samu saɓani? Sun samu saɓani ne a cikin faɗin Allah subhanahu wataala min sharril waswas, sai su sa alaman aya ta huɗu a nan wurin. Alkhannas kuma ita ce aya ta biyar, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas ita ce aya ta shida, min aljinnati wan nas ita ce aya ta bakwai. Wato min sharril waswasil khannas, a nan ne aka raba a wannan aya gida biyu. Wanda suka karanta suran a matsayin aya shida sun karanta wannan aya a matsayin aya guda ɗaya. Wanda suka karanta wannan sura da aya bakwai sun karanta wannan aya a matsayin ayoyi guda biyu wanda wato suka zo a cikin wannan sura. Saboda haka sura ce wanda ta sauka a garin Makka, take da ayoyi shida ko ayoyi bakwai, kuma sura ce wanda take da falala mai yawa kamar yadda bayani ya gabata. Yana daga cikin manya-manyan wato falaloli na wannan sura, kamar yadda na faɗa a baya, shine manzon Allah duk lokacin da ya tashi zai kwanta, in dai ya zo bacci, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya karanta wannan suran ya tofa a ainihin jikinsa, daga nan kuma sai ya kwanta. Saboda haka wannan yana da matuƙar mahimmanci a duk lokacin da mutum ya zo bacci, ya zo kwanciya, to yi ƙoƙari ya rinka karanta waɗannan surori guda biyu. In ya samu dama ya karanta guda uku, in ya samu dama ya ƙara da wato qul huwallahu ahad, ya ƙara da Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ayatul kursi kenan. Duka waɗannan ayoyi ne wanda ake karanta su a ƙarshen wato dare a lokacin da mutum ya zo kwana. Kaga daga cikin fa'ida da mutum ya kamata ya samu a lokacin da ya zo tafsirin Alkur'ani mai girma, ya san menene aikin da ke da alaka da waɗannan ayoyi wanda ya san fassararsu. Yanzu daga cikin ayyuka wanda za mu fita da su masu amfani shine idan mutum ya yi iya ƙoƙarinsa, misali a jiya kafin ka san wannan falalar ba, kana kwanciya kana mantawa ba karanta waɗannan surori masu albarka ba a lokacin da ka kwanta, sai kai ƙoƙari ka fara tun daga yanzu.
Duk lokacin da ka zo kwanciya sai karanta qul a'udhu birabbil falaq da su qul a'udhu birabbin nas. Idan mutum ya samu dama sai ya ƙara da qul huwallahu ahad. In ka samu dama sai ka ƙara da Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ayatul kursi. In ka samu dama ka ƙara da ayoyi biyu na ƙarshen suratul baqara, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun zuwa fansurna ala alqawmil kafirin. Duk abin da mutum yayi yayi daidai, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi duka. Yayi qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas su kadai, yayi su uku da suratul ikhlas, yayi ya hada da Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ya hada kuma da ƙarshen suratu wato baqara. Saboda haka duk abin da mutum ya sawwaka ya samu iko akai, to zai iya wato karantawa a lokacin da ya zo bacci. Wannan shine abin da ya sawwaka na tafsirin wannan sura mai albarka, suratul nas. Ban sani ba ko akwai tambaya wanda za a yi a cikin ɗan mintocin da suka rage, wanda bai wuce minti 7 ban Allah ya kai mu. Tun daga tambaya akan ita kanta tafsirin, in akwai wata kalma da mutum bai fahimta ba, to ya kamata a ce ya sani. Tafsiri ne da za a rinka yin shi dalla dalla, in Allah ya yarda duk kalma za mu tsaya akan ta, mu yi ƙoƙari iya ƙoƙarin mu mu yi bayanin ta. Saboda haka idan akwai wani abu da mutum bai fahimta ba, ko kuma wata tambaya wanda ke da alaka da ibada ko wani abu makamancin haka, za a iya bujuro da ita in Allah ya kai ya ba mu iko sai a amsa. Idan babu tambaya, ni zan yi tambaya. Zan ɗauko duk ayan da na ga dama in tambayi mutum in ce menene ma'anan kalima kaza. Yawa, bismillah Allah.
Kan karatun da muke jiya na Fatiha.
Na'am.
Akwai hadisi da ya nuna in baka karanta Fatiha a sallah ba za ka yi sallah.
Na'am.
Akwai maganganun malamai wajen in kana bin jam'i, kana bin liman inda yake karatu a bayyane.
Eh.
Wani wajen ya nuna cewa ko yana karatu a bayyane, wani sa'in in sun shiru bayan ya karanta Fatiha, za ka ga liman ya ɗan ja ya yi shiru don ya ba mamu dama su karanta kafin ya fara da sura.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba kowane liman ne yake yin haka ba, kuma gudun kar ya fara da sura kai kuma kana karatu, yana karatu kana yi. Shi ma laifi ne.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
A irin wannan halin ya kamata.
Ya Ya kamata mutum ya yi. Na'am. Kamar yadda ka faɗa, yana daga cikin wato tambayar ita ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin ingantaccen hadisi cewa sallah ba ta karɓuwa idan ba a karanta suratul Fatiha ba. To yaya yanayin mamu a lokacin da yake bin sallah ya saurari limami? Saboda Allah ya ce idan ana karatun Alkur'ani fastami'u, fa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu. A lokacin da liman ke karantawa, yake karanta Alkur'ani, to ku saurara. Sai mutum ya shiru yana saurarawa, to a wannan lokacin bai karanta Fatiha ba, ya sallansa? Me ya kamata a ce yayi? A manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin abin da ya shafi sallah, amma daidai abin da ya shafi karatun wato mamu a lokacin da yake bin limami, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗi wani abu akan wannan ba. Sai malamai suka yi ta tattaunawa suna ƙara ma juna sani akan cewa shin wannan Fatihan da aka ce idan aka yi sallah ba a karanta ta ba sallan ba ta karɓu ba, ana magana ne akan sallan jam'in gaba ɗaya wanda limami ke jagoranta, ko ana maganan ɗaiɗaikun kowane masallaci, kowa sai ya karanta Fatiha a cikin kowace sura? To a nan wurin sai malamai suka samu saɓani. Da yawansu sun tafi akan cewa na farko dai shi limami koyi da shi ake yi. Idan limami ya cika sallah cikakken cika ta, to mamu bai da laifi. Shi yasa ko kuskure ka yi a matsayinka na mamu, kai mantuwa, to limami ya ɗauke maka mantuwanka in dai kana bin limami. Saboda haka shi kuma liman a kowace raka'a yana karanta Fatiha, ko a asirce ko a bayyane. Kai mamu kai ne baka karanta Fatiha ba. A nan wurin sai wasu malamai suka ce to abin da ya fi in zai yiwu kai ma ka karanta Fatihan a lokacin da liman ya yi shiru. Sai kuma waɗancan malaman suka ce to ai shi wannan shirin da ake yi ai ba cewa aka yi dole ba ne sai an yi shiru mai tsawo wanda kowa kuma zai karanta Fatiha. Ai ba a ce a yi shiru ba har sai kowa ya gama karanta Fatiha. Ina aka samo wannan tsawon da za a yi na shiru? Kuma yanzu idan limami ya yi shiru misali, shikenan sai ya ci gaba da sura, kai kuma kana cikin karatun Fatiha, sai ka yanke kenan koko sai ka karasa? To sai wasu daga cikin malamai irin su Ibnu Taymiyya da sauransu sun tafi akan cewa mamu yayi ƙoƙari ya karanta Fatiha da sauri sauri ya samu shi ma yayi.
Wasu malamai suka ce karatun liman shine karatun wato mamu. Idan liman ya karanta Fatiha, Fatihanka ta samu kai ma, saboda ka yi sauraro. Shi yasa idan aka gama karatun Fatiha dukan ku kuke cewa amin, kamar dukan ku kun karanta. Ma'ana da wanda ya addu'a da wanda ya ce amin kamar dukan su makaranta ne. Shi yasa Annabi Musa a lokacin da ya yi addu'a ya ce ya Allah ka halakar da Banu Isra'ila, sai wato Allah subhanahu wata'ala yake cewa qad ujibat da'awatukuma, an karɓi addu'anku da kuka yi da Annabi Musa da Annabi Harun. Shi Annabi Harun ba shi ya addu'a ba, kawai aikin da ya yi shine amin ya ce bayan Annabi Musa ya gama addu'a. Sai Allah ya ce an karɓi addu'o'inku ku biyu, wanda ke nuna cewa duk wanda ya ce amin shi ma kamar ya yi karatu. So wannan kuma shine wato rajihin magana cewa idan mamu ya shiru ya saurari liman har liman ya gama karatun Fatiha ya karanta sura, to wannan sallan ta cika, saboda ta liman ta cika, ta saki shi ma ta cika, insha Allah babu wani laifi akan haka. Kuma idan mutum ya karanta shi ma bai yi laifi ba. Idan ka samu dama limamin ku yana tsawo yana shiru a lokacin da ya gama sallah, to babu laifi kai ma ka karanta Fatiha kafin ya shiga cikin sura. Duka wanda mutum yayi yayi daidai, saboda duka wato ijtihadi ne da malamai suka yi, babu nassi akan cewa dole dole sai mamu ya karanta Fatiha a lokacin da yake sauraron limami. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Wa alaikum salam.
Wajen karatun sura,
Na'am.
kan samu mutane suna cewa minal jannati wan nas.
Eh, gaskiya.
Me matsalar?
To wannan kuskure ne babba. Daga cikin kurakurai na tajwidi akwai malamai sun kasa kurakurai na tajwidi kala biyu. Akwai allahnul khafi, wato kuskure wanda yake ƙarami wanda baya cutar da ma'ana. Akwai allahnul jali, kuskure babba wanda ke cutar da ma'ana yake canja ma'ana. Irin wannan wanda wato malam ya kawo mana misali ne na allahnul jali, kuskure babba wanda yake gingime man kuskure ne yana juya ma'anan aya. Shi yasa duk lokacin da mutum zai yi karatu yayi ƙoƙari, akwai ƙananan kurakurai irin su gunna, ka ce wato qul a'udhu bi rabbin nas da sauri, baka ce qul a'udhu bi rabbin nas. Wannan kaga duka wannan ƙananan ƙananan kurakurai ne ba sa canja ma'ana. Amma in ka ce minal jannati wan nas, wato daga aljanna da mutane, to ina ma'ana zai tashi? Wato ina neman tsarin Allah, ka abun ma dai Allah ya tsare, kana neman tsari daga aljanna, kaga wato ba ƙaramin kuskure ba ne wannan. Kamar mutum ya ce wato ina neman tsarin Allah ne daga sharrin aljanna da sharrin mutane. Kaga yadda abin ya koma daga kasra kasa fataha, minal jinnati, sai mutum ya ce minal jannati. Aljanna kowa ya santa ai da fataha ne aljanna. Kaga wannan kuskure ne babba. Shi yasa duk lokacin da mutum ke karatun Qur'ani yayi ƙoƙari idan zai yi kuskure to yayi ƙaramin kuskure, kai ya kuskure wanda ke canja ma'ana. Kuma ba a kiyaye hakan wani lokaci sai an abin nan. Shi yasa a lokacin da za mu rinka yin tafsirin za mu rinka dan mai da hankali kan yanayin karatun kalmomin, saboda a fita da fa'idoji da yawa, a gyara karatun. Idan mutum yana da kuskure ya inganta karatunsa a lokacin da ake tafsirin. Idan kuma akwai ƙarancin ma'ana shi ma mutum ya fita daga ma'ana. Wannan tambaya ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. To subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, mai sauraro an saurari tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Rimi College inda Alaramma Aliyu Ismail ya ja baki. Malam Abdulmajid Muhammad Umar ya fassara. Da fatan za a tara a gobe idan Allah ya kai mu domin jin mu ɗauke da ci gaban tafsirin. A madadin ni da na shirya na gabatar, Umar Ahmad El Kanawi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.